Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 112. Ta yi tsaye tana kallon jinin al'amarin kamar a mafarki. Jini fa! Me kenan, me hakan ke nufi? Ji ta gaba ɗaya tana neman susucewa ma. Tuni ta zame jaɓar, ta zauna a ƙasan bayin wani zufa na keto ma ilahirin jikinta da ke tsimar rawa. Ta jima zaune a wajen ba tare da ta san makama ba. Kafin ta yi ƙarfin halin tashi ta wanke hannunta da bakinta da fuskarta ta fito. So take ko kuka ta yi kam yanzu, amma hakan ya ƙi yiwuwa. Haka ta ɗauki waya ba tare da duba ƙarfe nawa ba ta yi kiran Ummanta. Cikin alamun mai barci ta ɗaga daga can. Sai kawai ta sakar mata kuka. Hankali tashe Umma ke tambayar ta lafiya? Da ƙyar ta iya mata bayanin abin da ya faru. Ita kanta Umman daga can duk ta gigice. Sai maimaita kalmar jini, jini fa da Jalila, me ya kawo jini? Kuma daga tari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Larai. Kin ga yanzu dai ki kwantar da hankalinki, dare ya riga ya yi. Kuma ko mijinki kada ki faɗawa, da sassafe zan zo mu je asibiti, kin ji ko? Mom na sharar hawaye ta ce, to Umma, sai kin zo. Ko da ta yanke wayar sai ta faɗa saman gado kawai ta saki kuka. Don ba ta da abin da ya rage mata kuma sai dai kukan kawai. Al'amarin yaran nan su Samra da haihuwar nan ta Halima ya yi masifar tsaya mata a zuciya fiye da komai. Don shi kansa Musaddiƙ yaron gaba ɗaya ya sauya ya canza tamkar ba shi ba. Sai ka ɗauka a ma can ƙasar wajen yake rayuwa, ba watanni kawai ya yi da tafiya ba. Hafiz ƙaraminsu na baya-baya da ba ma ta damu da shi ba, shi kansa yaron ba ka gajiya da bin sa da kallo yanzu, balle kuma babbar giwa. Yarinya ƙarama diba yadda take gara kan babban mutum irin Mash, da manyan ƙasa ma ganinsa gare su aiki ne babba. Ai dole ne ma a wannan al'amarin akwai aikin asiri. Ba ta yarda da tsohuwar nan ba Gwaggo Gudidi. Akwai abin da suka nema wa yarinyar nan ta mamaye Mash da danginsa. Kuma wallahi sai ta tona mata asiri. Don sai inda ƙarfinta ya ƙare auren nan sai ya tarwatse. Bari dai ta san inda Baby take tukunna. Sai kuma hawaye shar. Washegari muka tafi tushe asali abin alfahari. Tarbar da muka samu ya sake tabbatar min da an san da zuwanmu. Don mun sami gidan Kawu Musa cike da dangi, 'ya'ya da iyaye kamar ba safiya ba. Bayan gaishe-gaishe da 'yan koke-koken tuna mahaifinmu, suka sake neman gafarar Mama Balki da Falak. Kai tsaye suka ce su sun yafe, komai ya wuce. Suka kuma nuna farin cikin kasancewa a cikin 'yan uwa da yadda aka yi musu tarba ta mutuntawa da nuna ƙauna. Falak na ta kuka, don ita kaɗai ta san a kalar farin cikin da take a ciki yau ɗin nan. Abin da ta gama fidda rai da samunsa yau ga ta tsundum a cikinsu, wato dangin mahaifinta. Kuma kowa na nuna mata soyayya da ƙauna kamar za a cinye ta don kulawa. Haka ma Little Awwab, kowa na ta ma yaron addu'a. Su Kawu sun damƙa mata gadonta a hannu, yayin da Ummi ta damƙa mana alƙawarin mahaifinta. Sai zuciyar Abba ta sake karaya. Yau ma har da kukansa yana ba mu haƙuri a kan kuskuren da ya yi, na salwantar mana da namu haƙƙin da ke a hannunsa na mahaifinmu da na mahaifiyarmu. Don gona ɗaya ta rage ita ma don tana a hannun Kawu Sabi'u ne yana noma ta. Shi ya sa Abban bai sayar ba. Mom kuma ba ta san da ita ba. A gaban kowa ya faɗi, Mom ce duk ta dinga saka shi yin hakan. Shi kuma a lokacin wallahi ba ya gane komai sai bin umarninta da sabon faranta ma zuciyarta. Kuka ta sanya masa wai ya kawo ta cikin danginsa don ya tozarta ta. Ashe su sake ɗaukar ta a wulaƙance. Babu wanda ya bi ta kanta dama tun da muka zo duk ta kasa sakewa. Saboda da can ba zuwa take cikinsu ba. Ba barin 'ya'yanta take su zo ba. Idan kuma su sun je ta wulaƙanta su da nuna musu ƙyama. Dangin su mamanmu ma da muka je kasa sakewa ta yi.
Can ma mun samu tarba ta mutuntawa da girmamawa. Haka muka kasance cikin farin ciki a tsakiyar danginmu. Sai na ji kamar a bar mu mu ɗan kwana, amma na san uban gayyar ba yarda zai yi ba. Don ko da na yi ma Ummi magana sai ta ce na yi haƙuri, idan na haihu ita da kanta za ta tsaya har sai na zo na yi sati daga ni har Falak. Na ɗan ji sanyi da jin hakan. Falak ma na ta murna don tana son zuwa ta kwana ɗin ko don sanin kowa yadda ya kamata. Yini guda muna a can, don sai bayan sallar la'asar muka baro su. Suna kewarmu muna kewarsu. Ga uban alkhairi na ban mamaki da Mash ya yi musu. Ni kaina sai da na ji hawaye sun cika min ido da alkhairin nasa. Ga shi an tsaida magana gobe idan Allah ya kai mu su Kawu za su zo a kai komai na Yaya Musaddiƙ. Don Abba ya je ya yi magana da iyayen Ruƙayya, sun ce su babu wata damuwa. Su zo kawai tun da dama sun san da maganar Musaddiƙ ɗin. Sai da muka raka su Abba har gida sannan muka wuce mu ma. Yau dai kam wajen su Ummi muka wuce. Gajiyar da kowa ya kwaso ya sa ba a zauna falo ba. Duk muka shige ciki. Ni wankan ma sai da taimakonsa na yi. Don barci kamar zan zube ƙasa nake ji. Washegari muka samu baƙuncin abokan aikina su Ruƙayya. Abin mamaki har da MD da kansa. Hayatu ne ya sauke su a falon baƙi. Aka kai musu kayan tarba kafin na kimtsa na fita tare da Boss. Na ji daɗin hakan da ya min. Ga shi maƙale da hannuna har muka shiga falon ko kunyarsu bai ji ba. Har su Ruƙayya sun miƙe da nufin zuwa su rungume ni, suna ganin mu tare suka yi saranda. Murmushi na yi musu cike da nuna jin daɗin ganin su. Mutuniyata dai sai sunna kai take, na san kunya ce ta ishe ta. Ni ko sai na basar na haɗe su su duka na nuna jin daɗin ganin su. Cike da girmamawa MD da su Usman suka gaida Mash. Ni ma muka gaisa har da ce min wai ranki ya daɗe. Ɗan hararsu kawai ne ban ce komai ba. Kada na tanka cibi ya zama ƙari. Don kafin mu fito har da gargaɗi a kan na kula yanzu ba da ba ce. Kada na je ina musu murmushi tun da har da maza. Ni dariya ma ya ba ni. Amma dai na amsa don a zauna lafiya. Mun ɗan taɓa hira da duk dai mai alaƙa da aiki ce. Shi dai ba ya saka mana baki sai idan ya so don kansa. A hirar ne suke sanar min ashe MD yanzu ba ya wajen. An ɗan samu rikici ne ya ajiye aikinsa. Station ɗin ma yanzu neman durƙushewa take saboda sabon MD ɗinsu ba shi da aiki sai wulaƙanta mutane. Ga son yaɗa labaran sirrin mutane. Yanzu haka mu ma wai a kan bidiyon da yake yawo a midiya na sayen agwaluma da Yaya Awwab ya yi, yana nan yana shirya abu a kansa. Shi ya sa ma suka yi azamar zuwa su gan mu tun kwana 2 da suka wuce, amma ba su samu damar hakan ba sai yau. Maimakon Mash ya tanka a kan batun sai ya shiga yi ma MD tambayoyi a kan ainihin masu kamfanin. Cike da girmamawa ya dinga ba shi amsa. A mamakinmu da za su wuce sai kawai ya ce MD ya fara shirin komawa aiki on Monday. Ba su ba hatta ni sai da na kalle su. Amma sai ya basar. Bayan wucewarsu na so mu yi maganar sai ba ta yiwu ba, saboda zuwan Yaya Musaddiƙ. Shi kuma suka fita shi da Hayatu. Bayan la'asar ko da suka dawo ya shigo ɗaki na biyo sa da ruwa sai na samu ya shiga wanka. Fayil ɗin da ya ajiye a side drawer na ɗauka ina dubawa. Don haka kawai ya ja hankalina ganin tambarin gidan TV ɗinmu. Ba ƙaramin razana na yi da ganin sunana ba matsayin mamallakiyar gidan TVn. Zufa na ji tana keto min. Da ƙyar na iya kwantarolin kaina na maida na ajiye yadda ya ajiye abinsa. Ko da ya fito ban nuna masa na gani ɗin ba. Sai taimaka masa da na yi ya kimtsa muka fito falo don ya ce zai ci abinci. Ko da ya kammala cin abincin kuma hira da su Ummi da ke falon ya ɗauke hankalinsa. Sai kuma ga kiran Uncle Abdullahi yana sanar musu ai Allah ya yi ma Arwa rasuwa yanzu babu jimawa. Ashe yarinyar jinya take sosai, zuciyarta ta kumbura. Sun ƙi sanar mana ne saboda kunya da nauyin abin da mahaifinsu ya aikata mana da nata iyayen.
Shi kuma Mash ko shigowa ya yi ƙasar ba ya zuwa asibitin ta yanda za su gan sa. A ɓoye yake zuwa ya duba Fa kawai, ko shi Fa ɗin ma bai san da haka ba. Har ga Allah bai taɓa mai da hankalinsa kan yarinyar ba, don shi ya ma manta da ita sam. Iyayenta kuwa dama bai ya taɓa sha'awar duba su ba da kakansa. Fa ɗin ma don ya zame masa dole ne. Yana kuma fatan sauke haƙƙinsa da ke kansu matsayin mahaifi. Shi ya sa dukkan ɗawainiyar asibitin shi ke ɗaukar nasa ba tare da shi kansa Uncle Abdullahi ya sani ba. Don bai hana a amshi kuɗinsu ba, amma ya ce su ajiye duk randa aka sallami Fa ɗin su ba su abinsu. Wannan rasuwa ta shige mu, don haka a ranar muka fara shirin wucewa, don Ummi ta roƙi Uncle Abdullahi da a jinkirta jana'izar har zuwa safiya a yi a Mansion. Ita yarinya ba ta da laifi, ba ta san komai ba a kan abin da ya faru, ita ma tsintar kanta ta yi a tsakanin hakan. Idan ma za a zo dubi ta wani fannin ita aka cutar. Haka kuwa aka yi, bayan sallar isha'i jirginmu ya wuce Lagos. Ba don mun shirya wa hakan ba, don sati guda muka zo da niyyar yi a Kano. Sai dai kana naka ne Allah yana nashi. Ta Allah kuma ita ce gaskiya ba. Daga iyafot dai duk gida muka wuce. Kowa kuma makwanci ya nema domin huta ma rayuwarsa. Sai washegari bayan sallar asuba aka kawo gawar Arwa gidan. Dangin iyayenta guda biyu sun iso daga ƙauyensu, kasancewar tun da wancan zancen ya bazu, ashe sun zo dama. Sai dai Uncle Abdullahi ya hana su zuwa Mansion. Da suka dawo kuma a lokacin mu mun wuce Spain. Mama Balki ta yi mana wanka da kakarta da ta haifi Hajiya ƙarama. Aka shirya ta aka kai ta makwancinta na gaskiya. Duk da Arwa yarinya ce sannan uwarta kawai ta sani a gidan, mutuwar ta shigi su Mama Balki sosai. Ita Ummi ba wani shaƙuwa suka yi ba, amma ta ji rasuwar. Ni kaina da ban taɓa damuwa da shirgin yarinyar a gidan ba sai da rasuwar ta dake ni. Haka ma Mash bai dai ce komai ba, face yi mata addu'a. Amma na san ko yaya zai ji. Don yarinyar har ga Allah tana masa kallon ɗan uwa ne kamar uwa ɗaya. Duk da ita ma ya jima da fahimtar take-takenta na son shi. Abin mamaki sai ga su Azizat sun zo daga Nijar su ma a washegari. Azizat ta yi kuka sosai don kowa ya san a gidan suna shiri matuƙa da Arwa. Duk da shirin nasu ba ya wuce a kan a ƙuntata ma Malika ko yadda za a shawo kan Mash dai. To ko ma dai yaya ne, ita dai ta tafi ta huta kuma. Sai fatan Allah ya gafarta mata kurakuranta da namu da na iyayenmu baki ɗaya. Rasuwar Arwa ta yi matuƙar jijjiga iyayenta, musamman ma Hajiya ƙarama, don a wannan ranar likitoci kwana suka yi kanta, tana ta wani irin kuka da aman jini. Ɗayan ɓarin jikin ya ida mutuwa. Dama ga allurar faizin ɗin da Prof ya yi mata ta fara aiki kaɗan-kaɗan. Kamar yadda ta yi masa shi tuni ma ta gama yi masa illa. Haka dai aka saka ta barcin dole har washegari da aka bizne Arwa ba ta farko ba. Shi ma dai Kwamando ya ci kuka rurus. Don duk da bai taɓa nuna damuwarsa a kan 'yar tasa ba yana matuƙar son ta da ƙaunarta. Yana gani ko wahalar da ya sha a rayuwa za ta tafi a banza, aƙalla dai ya bar mai masa addu'a. Don ko da ta masa abin da ya saka shi shiga a wannan halin bai taɓa jin soyayyarta ta ragun masa a zuciya ba. Ashe ita ce za ta fara tafiya ta bar su. Ina ma shi ne ya tafi ba ita ba. Kaicon wannan mummunar rayuwa tasu mara kyakkyawan tarihi da alƙiblar gani a koya. Har aka yi sadakar uku jikin kowa dai a sanyaye babu wani ƙarfi. Dangin su ma suka yi shirin kama gabansu, don sun san an musu halacci. Allah sarki Ummi, ba ta bar su haka ba sai da ta yi musu alkhairi. Suka tafi suna mai sanya mata albarka da addu'o'in fatan alkhairi, har ma da mu kanmu. Sun wuce da safe gidan ya sake komawa shiru, don su Azizat dama ba a nan suke kwana ba, can wajen mahaifiyarsu, gidan Prof da safe su zo su koma can da yamma. Ba tare da mun sani ba, washegari aka ce mana sun wuce. Ita dama Hajiya Mamma tun ran da aka yi jana'iza, da ta zo ba ta sake zuwa ba saboda kunya ne ko mene ne dai oho mata.
Da yammacin ranar tafiya ta taso wa Yaya Awwab. Haka ina fushi da kumbure-kumbure suka wuce shi da PA ɗinsa da ƙandararriyar Baturiyar nan da na tsana. Yanda take wani kwarkwasa da iya yi a gaban Yaya Awwab na ƙona min zuciya. Ban dai ce komai ba, amma Allah idan ba ta kiyaye ni ba sai na mata zanen Yarbawa. Bayan wucewarsu gidan sai ya sake koma mana shiru. Sai kawai na tattara na koma sashen Ummi, don ba zan iya zaman sashen ni kaɗai ba. Ashe can ma Anty Falak ta gudo wajen Ummi ɗin. Dariya Ummi ta yi ta mana wai mu ragwayen mata ne. Daga maza sun tafi sai mu gudo wajen mamanmu. Shagwaɓa muka dinga yi mata tana biye mana. Ita dai mama ido kawai take saka mana.
Muna waya da 'yan Kano, musamman Yaya Musaddiƙ da Hafiz da Abba, sai Anty Halima sabuwar ƙawarmu. Don yanzu mun ɗinke da ita kamar ba matar Abbanmu ba. Bahijja ma na Kano maƙale ba ta dawo ba. To batun dawowar tata ma dai sai da aure a kanta. Don an gama tsaida magana bikinsu za a yi kawai da Fahad a huta kafin mu koma. Sai yanzu ne ma nake jin batun komawar tamu Spain. Har ga Allah na ɗauka mun dawo gida kenan. Kasancewar a gari ɗaya Abba ke ce min an saita bikin Yaya Musaddiƙ da na Fahad ɗin rana ɗaya. Nan kuma da kwana 10 ne idan muna da rabon kaiwa. Ba ƙaramin farin ciki na tsinta kaina ba da wannan labari. Na kira Ruƙayya na ta mata tsiya. Don yanzu muna waya kullum da chat. Amma ba ta sanar min ba. Shi ma Yaya Musaddiƙ ɗin ya min bayani duk yanda suka yi da Yaya Awwab. Ya ɗauki komai na bikin ko naira ya ce ba ya son wani ya sanya. Har da hawayensa don bidiyo call muke a lokacin. Sai ni ma kawai na sanya masa kukan. Dole ya danna nashi ya koma lallashina. Kasancewar biki a ƙurarren lokaci muka yi tunanin fara shirye-shirye ni da Anty Falak. Dan ango dai Yaya Awwab ya tasa ƙeyarsa da shi aka tafi. Sai dai kwanansa 3 sai ga shi ya dawo. Maimakon Lagos sai ya sauka a Kano. Da daddare sai ga shi tare da Hafiz. Mamaki ya kama mu, don mun san dai Hafiz na Kano. Sai cewa Fahad ɗin yayi ya je ya ɗauko sa su fara shirin biki. Cikin harara na ce wannan ɗan yaron, ina abokanka? Sai kawai ya nuna Hafiz ɗin. Wai ai shi ne babban abokinsa. Rasa ma abin cewa muka yi. Sai Mama da Ummi ne ke mana dariya. Babu yanda muka iya dole muka shiga hidimar tsare-tsaren bikin tun a ranar. Washegari da yamma Yaya Awwab ya kira na wai mu shirya za a kai mu airport zuwa dare. Da mamaki na ce airport kuma Yaya Muhammad yin me? Kai tsaye ya bani amsa da za ku same mu a Dubai ke da Falak. Rasa ma abin cewa nai ni kam. In ba masu abu da abinsu ba irin wannan yanke hukunci kamar wanda ke Katsina za shi Kano. Babu yanda muka iya muka shiga shiri. Ummi na ta faɗa. Wannan wace irin tafiya ce ni ina fama da kaina. Falak ga ƙaramin yaro. Mama dai ta ba ta haƙuri akan tunda sun ce mu je mu tafi ɗin kawai. Haka dai Ummi ta bar mu. Babu abin da muka ɗauka daga mu sai kayan jikinmu da handbags. Hafiz da Fahad suka kai mu airport. Fahad sai lallaɓa mu yake wai mu zaɓo wa matarsa kaya na kece raini. Muna isowa ba mu fi mintuna 30 ba aka ɗauke mu. Ban yi mamakin ganin mu kaɗai ba a jirgin sai wasu tsirarin mutane. Don zuwa yanzu na sake fahimtar wane ne mijina. Tabbas Allah ya musu baiwa ta dukiya. Sai dai fatan Allah ya kai mu aljanna kuma. Mun iso Dubai lafiya. Sai dai ni na ɗan jigata kaɗan don ban da juriya yanzu sosai. Dama kuma tun jiya ba na jin daɗi, dauriyar kawai Hayatu ne ya zo ya ɗauke mu. Sai na ji haushin rashin ganin ogan nasa. Amma dai ban ce komai ba har muka iso gida. Gida ne mai kyau sosai da ya ji kayan more rayuwa. Shi ma Hayatun na ajiye mu ya ce zai koma. Wai mutum suke can ma ya bar ogan nasa. Kuma yana jiransa ne. Takaici ya sa na ƙi tanka masa. Sun san ba su da lokacinmu suka kwaso mu zuwa nan kai tsaye? Yanda nake kumbure-kumbure ya sa Anty Falak tambaya ta lafiya. Cikin ɓacin rai na amsa mata da, Anty don Allah wane kalar wulaƙanci ne haka? Sun san suna da abin yi suka kwaso mu? Ni fa Allah ba zan jure wannan abun ba. Ka yi haƙuri don ka kasance da mijinka a koda yaushe, amma sam ba shi da isasshen lokacinka.
Yau yana wannan ƙasa gobe waccan, jibi mutan gata taron 'yan kasuwa, citta kaza kanumfari kaza.
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. To ga wannan magani hana zina. Yau abin da ke damuwar mutane, abin da ke cikin al'umma kenan. Wannan shine ake ce ma hana zina, wanda duk macen da wallahi ta tabbatar da mijinta na zina, muka yi mata bayanin yadda za ta yi ta yi wannan. Hajiya isa da gama, insha Allahu an yi an gama, don ba za ki koma ganin shi da wannan ɗabi'un ba in Allah ya so ya yarda. Ko 'yan mata waɗanda ke wannan sha'anin, kina son ki hana ƴarki yin wannan abu, to ki zo ki mata amfani da wannan cikin iyawar Allah, wanda wani malami ya kawo mana, kuma da yardar Allah in Allah ya so ya yarda, yadda ya kamata kin kai haka nan, hajiya kin wuce da wannan matsala.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.